Kamar yadda muka faɗa jiya, an fara ƙananan hukumomi 13 na Kano ta Arewa, kuma su ma 'yan dangwale ake magana tukunna kafin sauran rukuni na al'umma. Ƙungiyoyi da ɗaiɗaiku da shugabanni na al'umma su ma za a ba su insha Allah, kamar yadda mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya saba yi. Saboda haka gashi dai an ɗora kaya, an loda, za a tafi. Ga Gwarzo can, ga Bagwai, ga Ɗanbatta, duk za su kama hanyar su tafi. Kuma yayin da suke tafiya ana ɗora wasu motoci a shinkafar domin a je a kai waɗancan bayan Allah da ƙasa, kamar yadda mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya ba da umarni. Kuma kamar yadda muka faɗa aka nanata, wannan shinkafa wacce take da lakanin daga buhu sai tukunya, ba wanda aka ce ba da kwandala dan an bashi. Kuma motoci ga su nan, mai girma sanata ya sahale an ɗauka za a je a kai. Ba wata ƙaramar hukumar da za a kai kaya a ce su ba da kuɗin dako. An kawo ma shinkafa har gida kuma an biya kuɗin mota, sai dai a je a amfana da ita. Wannan ba abin da za mu ce illa a ci gaba da yin addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairai a cikin rayuwarsa da rayuwarmu gaba ɗaya. Ga amana ta sako, waɗanda za su raka su ma masu amana ne insha Allahu, kamar yadda aka saba. Muna fata Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya.